الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na 23. Darasi na 23, kuma muna cikin babu fi bayani turuqul khairi, fi bayani kasratu turuqil khairi. Cikin wannan babi muke. Darasi na 24, nawa na ce? 24 na? To nan da uku nisa. Yawa, darasi na 24. Na'am, wanda yau mun yi nawa? Takwas, bakwai, to ni takwas ta rubuta min. Innakum lafi qawlin mukhtalif. To takwas wasu bakwai ga wata na biyar na musulunci. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da nawa? 21 ga wata na uku miladiya Isa dan Maryam. To 11 ga wata na 11. To 21 ga wata na 11. To kar ku ga lahina. Kun san gobe na aka suna. Ai ko zai na yi ƙoƙari ko? To, za mu tashi kana hadisi na 124. Yace as-saminu, hadisi na takwas a cikin wannan babi. Anhu, daga wa? Aba Huraira ne? Yawa, daga Aba Huraira har yanzu. Kala ya ce, yashi lalle haka nan na. Gashi nan karatu shi. Yace at-tasi'u, hadisi na tara, at-tasi'u ashara, hadisi na 19, anhu, daga Jabir kenan. Kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma min muslimin, ba wani musulmi, nan ne ko? Ma min muslimin, ba wani musulmi, ya gare so garasan, wanda zai dasa wani abin dasawa, kuma ya ce ya gari su garsan hatta shibika, ko ka ce wanda zai shibka abin shibika, duk guda ne. Illa kana ma ukila minhu, face ba wani wanda zai ci daga wannan abu da ya shibka, face lahu sadaqatan, gare shi sadaka ne. Duk abin da ka dasa, duk abin da ka shibka, Annabi ya ce ba wani wanda zai ci daga abin nan da ka shibka ko ka dasa, face gare ka abin nan sadaka ne. Annabi ya ce wa ma surika minhu, duk abin da an ka sata daga abin nan da ka shibka ko ka dasa, lahu sadaka, gare shi sadaka ne. Ka misali, ka yi girbi ka kahe damma, ba ma ki wani barawo zo ya ɗauke maka dami, ko kara ka sara kara wani ya ɗauke ma kan kara, ko irin haka lokacin tumu wani ya zo ba da sanin ka ba ya ɗebi tumu, sadaka ne, Allah zai baka lada. Eh? Amma shi ya ce haramu, ya dan ba kai washe ba. Kai dai amma naka sarka ne, saboda bare ce an buɗe musu ƙofa. Wani ta shi noma ne ku ta sata. Eh.
To abin nan da ka dasa ko ka shibka, ba wani wanda zai sata wani abu daga cikin shi. Annabi ya ce face sadaka ce gare ka. Wala yarza'uhu ahadun, ba wani ɗaya wanda zai tauye shi ya rage, shine yarza'uhu. Wala yarza'uhu ahadun, ba wani ɗaya da ke zuwa tauye shi, illa kana lahu sadaqa, face zai kasance sadaka gare shi wanda ya dasa. Rawahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi dai hado Muslim, ya ce fala ya garisul muslimu garsan, musulmi ba zai dasa wani icce ba ko ba zai shibka abin shibka ba, duk ma'anar da za ku bashi kenan. Fa ya'kulu minhu insanun, sai wani mutum ɗan adam ya ci daga abin nan da ya shibka. Wala dabbatun, ko wata dabba, wala tsairun, ko wani tsuntsu, illa kana lahu sadaqatan, face zai kasance sadaka gare shi, shi wannan wanda ya dasa shi, shi wannan da ya shibka shi, ila yawmil qiyama, har zuwa alqiyama. Kun ga wannan hadisai suna ƙara karanta da mu falalan noma da falalan noman rani. Wallahi akwai falala, shi babu haɗuwa sai riba. Sana'a kana aika yi ta ka haɗu ka wahala, kuma wahala ta zama zero. Amma shi dai noma ko noman rani falala gare shi. Abin nawa da ka shibka ko ka dasa, ba wani ƙwaro, ba wata halitta wadda za ta ci ne face sai Allah baka lada. Kaje ko tauye shi an kai, ko sa wani shiga jarrake ka cirke maka dan lemunka ko dan mangoranka, kai baka sani ba, yayin maka ne ya ci maka ne harama, amma ka sai Allah baka lada. Akwai alkhairi ko babu? A gani. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, la ya garisu muslimu gharsan, musulmi ba zai dasa wani abin dasawa ba, wala yazra'u zar'an, ba zai shibka abin shibkawa ba, fa ya'kula minhu insanun, sai wani dan adam ya ci daga wannan abu, wala dabbatun, ko wata dabba, wala shay'un, ko wani abu. Kaga nan da an ce wala shay'un, shay'un nakira, hatta kudahe, hatta majijiya, hatta me ake cewa tururuwa, ba wani ƙwaro, shine wala shay'in, ba wani abu wanda zai zo a ci ne, illa kanat lahu sadaqatan, face za ta kasance sadaka gare shi, shi wanda ya shibka ko wanda ya dasa. Amma da ya ce warawayahu, su biyu sun ruwaito wannan hadisi jami'an gaba ɗayansu, min ruwayat Anas, daga ruwayat Anas, daga ruwaya ta Anas bin Malik radiyallahu anhu. Fassara kalma qauluhu, magana shi da ya ce yazra'uhu, ma ma'ana yazra'uhu da ya ce wala yazra'uhu ahadun, ma'ana shi ai yanqusuhu, ba wani wanda zai zuwa tauye wannan abu da ka shibka ko ka dasa, face zai zalla da gare ka. Al-20, hadisi na 20, anhu, daga gare shi dai har yanzu Jabir kenan. Kala ya ce arada Banu Salama, Banu Salama sun nufaci ayyan taqilu, su yi ƙaura. Mun san ƙaura, su tirata, mun san tirata, ƙaura da tirata duk guda ce. Kamar kana wanga karce na jokale, sai ka ce ka koma koyar, sai a ce wane ya ƙaura, ya bar karce wanda ya koma wani wuri. To shine ya ce arada abin nan, arada Banu Salama, Banu Salama sun nufaci ayyan taqilu, su tirata ko su yi ƙaura, qurbal masjid, kusan masallaci Annabi, masallaci Annabi na Madina. Su baro karcen da suke, su zaka nan kusan masallaci Annabi, su sai gidaje su yi gini nan. Saboda me? Su samu falalan masallaci. Saboda zama kusan masallaci akwai falala. Yanzu makwabtan masallacin ga yanzu ba falala da su samu ba, karatun da sai ta zo musu arha, inda kwance kake, in cikin ɗaki, duk inda kake ka tashi abinka arha. Amma kaga wanda an nesa ya zaka ko? In sallah an tasowa dai kana ji, duk abin da ake kana ji. To kaga ko ta wannan ɓangare dai akwai falala, sai dai ka rasa lada mai yawa ta tattaki. To sun nufaci haka, fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labari ya zo ma Annabi, ga Banu Salama can suna son su baro karcen da suke su zaka nan kusan masallacin ka Annabi. Fa.
Faqala lahum, sai annabi ya ce musu, kenan annabi sai ya zo wurin su. Faqala lahum, ya ce musu, innahu qad balagani, labari ya zo mini, annakum, cewa ku Banu Salama, turiduna, kuna nuhin, an tantakiru, ku cirato, qurbal masjid, kusan masallaci. Labari ya zo min kuna son koyo kaura, haka ne? Faqalu, ya sun ce, na'am ya rasulullah, eh ya annabi, wallahi ada aradna zalika, mun nufaci haka, mun so mu baro karcen da muke maza kusan masallacinka. Faqala, sai annabi ya ce, Banu Salama, ya ku Banu Salama, diyarakum. Wannan kalma diyarakum da ce diyarakum, ku tsaya gidaddashin ku yayi, ku tsaya gidaddashin ku. Ka gane ko? Kamar wannan shi ake kira mi, kama ka karfafi mutum da abin da yake, in uwa ne abin nan da ya riƙe shi. Kamar mutum na so ya canza, in uwa ne, in ma abin da yake so ya canza, wanda yake so ya canza nan bai kai da nashi ba, kai ka sani, ya ce in uwa ne, kenan hannu mai sanda ko? Wani riƙe abinka. To kuma haka ne annabi yake nufi, diyarakum, ku tsaya da gidaddashin ku. Tukutab atharukum, ana rubuta muku tattakin ku zuwa masallaci. Shine athar, tattaki. Allah ya ce wa naktub ma qaddamu wa atharahum, muna rubuta ma qaddamu, abin sun gabatar lokacin da suna raye sun ka aikata, wa atharahum, bayan sun mutu, gurabun abin da sun ka bari, Allah na rubutawa. To har ma'ana ta bi, fassara ta bi, wa tuktabu, abin nan ana rubuta ma qaddamu, abin sun gabatar, wa atharahum, ma'ana atharahum sun ci tattaki zuwa masallaci. Duk yanda ka fassara shi yayi, dan gashi kalma ta athar ta zo da tattaki. To shine annabi ya ce da yarakum, ku lazimci gidaddajin ku, tuktab atharukum, ana rubuta muku tattaki zuwa masallaci. Diyarakum, haro annabi ya maimaita, ku tsaya gidajenku, tuktab atharukum, ana rubuta gurabunku. To kun ga ashe tattaki zuwa masallaci akwai falala. Da shi yasa Banu Salama sun ka tsaya. Daga nan sun ce ba mu ƙara kwaɗayi na mu bar inda muke ba, saboda ladar tattaki zuwa masallaci. Wannan rawahu Muslim. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, annabi ya ce inna bi kulli khutwatin darajatan, ai da dukkanin tattaki akwai lada. Da dukkanin tattakin da mutum zashi yi lada ce. Da Allah ka dai falalta ya masallaci malam. Rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari aidan, har yanzu dai bi ma'anahu, da ma'anar dai wannan hadisi, min riwayat Anas, daga riwayat Anas dan Malik. Wa Banu Salama, su Banu Salama, su wane ne Banu Salama? Bi kasalin lam, bi kasarin lam, in kai malamun kasara. Qabilatu, wata kabila ce ma'arufa sananna, min al-ansar, daga cikin mutanen Madina. Kabila ce daga cikin mutanen Madina, radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. Wa atharuhum, ma ma'ana asaruhum? Ay khutahum, tattakin su. Alhadi wal 20, hadisi ne 21. An Abil Munzir, an karbo daga Abil Munzir. Wane ne Abul Munzir? Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab, sahabin nan masana alqur'ani. Radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, kala ya ce, kana rajulun, wani mutum ya kasance, la a'lamu, ya ce ni dai ban san rajulan, wani ɗai ba, abada, wanda ya hishi zama nesa, min almasjidi, daga masallaci, minhu, kamar shi. Ba wani wanda ya kai shi nisa tsakanin gidan shi da masallaci. Mun fahimta? Cikin sahabban da shi rayuwa da shi, ya ce akwai wani shi ya san shi amma ba huɗu sunan shi ba. Ba sanin sunan shi da muhimmanci ba kamar a karantar da mu dai abin da zai aikatawa. To ya ce wani mutum yana nan, ba wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda ya kai gare shi nesa ga masallaci. Ma'ana gida ne nesa ne zuwa masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da wannan, wa kana la tukhdi'uhu salatun, sallah ba taba kuma ce mishi ba. Jami'i, la hawla wala quwwata illa billah. Jami'i bai taba kuma ce ba, tare da cewa yayi kowa zama nesa, amma ba wa sallar ta taba kuma ce mishi. Khams salawatuha. To sahabbai suna tausaya mai, shi yasa shi marawacin hadisi ya ce faqila lahu, sai an ka taimake na sahabbai, sai sahabbai sun ka shawarce shi.
Aw qultu lahu, ko Ubay dan Ka'ab ya ce sai ni ce mai, ina shakkar rawi, yalla Ubay bin Ka'ab da kanshi ne ya ce mishi haka, ko yalla sahabbai ne sun ce mishi haka. Ga dai abin da sun ce mishi. Sun ka ce mai lawash taraita himaran, ina ma ka sai jakiwa ne. Wancan lokaci jaki na gaci, shina daga cikin abin da gaci. Eh, lawash taraita himaran, ina ma ka sai jaki, eh, tarkabuhu, sai ka riƙa hawa nai, fi zalma'i, a cikin dufai, sai ka to sallar subahi. Diba ne suka kiwa, diba gidanka, sai ka to cikin duhu. Kuma ka san Madina wa lokacin nan akwai gurubba, akwai ramu, akwai gyabbu na ruwa, mace zai da wani irin kwari duk ana samu. To kuma ba irin wanga lokutan muna ba ce ga an fulka ko a ce ga hitila. Kadiba yadda sahabbai ke tuwa mala, haka suke tahowa. Sai dai a yi dubara a kunna ya ce da huta ko a ci balbal, a ɗaya dai yar dubara a samu ɗan hashi. Haka suka tahowa. Yace kaga in ka sayi jaki, tarkabuhu, sai ka riƙa hawa ne, fi zulma, a cikin dufai, wa fi ramda'i, ko cikin ramda'i. Ma ma'anar ramda'i? Tsananin zahi. Daga Ramadan ayin an samu Ramadan. Shi yasa wata na Ramadan da tarihi kamar wata ne wanda an ya yi kowane wata zahi. Zahi akwai. Shi yasa an suna mai Ramadan. Eh, daga tsananin zahi. To shine sun ce mai aufin Ramadan, ko cikin tsananin zahi. Yanzu misali wanda ke so ya samu sallah ta azhar, kuma kadiba inda sun ce yake hawa, ka auna ma misali, ka lisa hawa, ka auna kamar ka ce da ƙwallon ma gidan shi ƙwallon ma ne, kuma jokali na shi sallah kamar izala da duk inda kake da izala ya jokali, ya jokali ne, jokali shi ɗaya na masallaci kilau. Eh, duk inda kake ko. Allahu akbar. So Allah sani na ɗaya da belona. Allah sani baban Jabir. Hatta belon Malam Umar shi ya sai mai ta farko. Shi na mai sayin malam belona. Asan mu a tarihi lokacin muna wana yan jarirai. To lokacin da fa belo wata wata sai a ta mamaki, wai kaga wata nan belo. Ba kowane da belo ba. Duk inda izala kai ka zaka nan ƙasa. Karne su dabe ka tai ma haushi izala ta sai can. To kaga misali a ce da ƙwallo maka zaka nan, kaga akwai dai kenan in zaka tahowa tun kashe ne zaka tahowa. Eh, kaga to kaga shi ta ce fir ramdai, cikin tsananin zafi sai ka hawo jakin ka ka taho. Kaga dai in ka kira min jaki da sauƙi. Ka gani. Faqala, to ga amsa da ya ba su, ya ce ma yasuruni, ai ni abin bai taba barga ne ba. Anna manzili, a ce wai gidana, ila jambil masjid, wai kusan masallaci ne. Yace ni abin bai taba burga ni ba a ce wai gidana shi na kusan masallaci, ban so haka. Yace inni uridu, ni abin da nake nuhi fa ayyuku tabali, a rubuta min mamshaya, wannan tayar nake yi ila masjid, zuwa ga masallaci, sun nake a rubuta min lada tayar da nake yi, wa ruju'i, da komawa ta, idza raja'tu, yayin da na koma, ila ahli, zuwa ga iyalina. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ji wannan abin da yake ƙauna ga Allah, annabi ya ce qad jama'a Allahu laka zalika kullahu, Allah ya hada maka wannan duka. Kaga shi ya samu garanti fa. Ba a ce annabi ya ce qad jama'a Allahu lakum zalika kullahu, sai aka mai damiri da shi. Saboda kaga hadisan da mun ta gani, in ka taho masallaci tattaki akwai lada. To an ka wace sallah kowa ya koma inda shi ha. In dai kaga hadisi ka fada muna wanda an ce har komawa da kai akwai lada. Tahowa dai masallaci akwai lada. To ya aka wace aka komawa. To amma shi kaga Allah ya hada mai wannan duka. Iya taho lada, iya koma lada. La ilaha illallah. Yace rawahu Muslim. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, inna laka mahtasabta, kai kana da mahtasabta, abin nan da ka kaunata ga Ubangiji, abin nan da ka so Allah shi baka, to kana da shi. Abin nan da ka gurata ka kaunata ga Allah, to Allah ya baka. Mina na gurata tahowa lada, komawa lada, to Allah ya baka. To.
To sai fassara kalmomi, ya ce ar-ramada'u, ma ma'anar ramada'u? Al-ardu allati asabaha al-harru shadid. Ƙasar da zahi ya same ta, ya tsananta gare ta, zahi mai tsanani. الثاني والعشرون, hadisi na 22. An Abi Muhammad, an karɓo daga baban Muhammad, Abdullah bin Amr bin al-As, Abdullah da Amr dan Asi, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, arba'una khaslatan, ɗabi'o'i 40, ɗabi'o'i 40. Annabi ya ce, a alaha, mafi ɗaukaka daga cikinsu, manihatul anz, shine yin kyauta akuya. Kyauta akuya. Wace irin akuya? Za mu gani can gaba mu. Annabi ya ce, ma min amilin, ba wani ma'aikaci, ya amalu bi khaslatin, wanda zai aiki da ɗabi'a, minha, daga cikin ɗabi'o'in ga, raja'a thawabaha, yana ƙaunar ladata ga Allah, wa tasdiqa, da kuma gaskanta, mau'idiha, alƙawalan nan da Allah ya na cewa an ka aikata akwai lada, illa adkhalahu Allahu bihal janna, ba ce akan wannan Allah zai shigar da shi aljanna. Nan wannan ga ayyuka ba ayyuka ba ne na wajibi, mun fahimta, kamar ayyuka na mustahabbai wanda an so an kwadaitar akan su. To duk wanda ya aikata daga cikin su yana mai gaskanta, yana mai ƙaunar lada ga Allah, sai Allah ya bashi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Al-maniha, ma ma'anan maniha? Shine ayyu utiyahu iyaha, ya bayar da wannan akuya gare shi, liya akula labanaha. Ku fahimci, ba a ce liya shariba labanaha, sai an ce liya akula labanaha. In tambaye mu, ana cin nono? Ana cin nono? Wannan cewa ce ta ku mina na a daga shi mina na kasu shi ga bai zaman dashi ba. Caku daga shi duka nono na yi. To shi yasa da an ce liya akula labanaha, ashe daidai ne. To wancan lokaci ka san rayuwa akwai tsada. Yanzu in kana da akuya biyu ko akuya uku masu nono, sai ka ce wani riƙe guda, sai ka ta shan nono har lokacin da ka abu. Mun gane? To sai tana ta wuri ne shina amfani da nononta. To Annabi ya ce ciki waɗanga ayyuka na mustahabai ba wanda ba abin da kai da wannan lada. In ma irin akuyar da misali za ka bashi wani ta canta ina wurinka, ka ta shan nono da dare ka mai kashe ta, ta yi kiyo kuma gobe a kai ma. Duka dai suna irin wannan. Allah ka riba sahabbai. To shine mala ya ce ayyu utiyahu iyaha, sai ya bashi wannan akuya, liya akula labanaha, domin ya ci nononta, ko ka ce ya sha, amma dai mun gane dai ma'anar. Summa yaradduha ilai, sai shi mayar da ita zuwa gare shi, sai ce wani ga cikin. الثالث والعشرون, hadisi ne 23. Ana Adi bin Hatim, daga Adi bin Hatim radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Qala ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ittaqun nara, wallahi ku tsoraci huta, ku tsoraci huta, ku tsoraci musibar huta. Annabi ya ce, walau bi shaqqi tamratin, koda da tsagin dabino ne, koda rabin dabino ne. Wai wannan kama mafi karamci, baka da dukiya, baka da abin za ka taimaka ma 'yan uwanka, ko da dabino guda gare ka, raba bi ba dan uwanka rabi, dan Allah ya kare ka da wannan huta. La ilaha illallah. Hai, kadiban da musulunci ke ta zabar da muke ta kwadaitar da mu, al'amarin musulmi ya kasance taimakake ne, kuma domin mu kare kanmu daga musibar wuta. Wallahi marewaci bai shiga aljanna. Babu inda Allah ya ma marewaci shiga aljanna. Musiba ce, Allah ya kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Za mu gani hadisi na gaba na kusan ƙarshen babi insha Allah. Ya ce wa fi riwayatin lahuma, a cikin wata riwaya ta su Bukhari da Muslim. Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Adi bin Hatim kenan ko? Kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya daga cikin ku ku bayu. Na an ce ku bayu suwa kenan? Aljinn wal ins, saboda su ne athqalain. Sanafrugu lakum ayyuha agan ayyuha athqalain ko? To Allah ce za a keɓanta lokaci saboda ku ayyuha thaqalain, ya ku nauya ya biyu, mutane da aljannu. Za a keɓanta da lokaci saboda ku abinci ku a yi muku hisabi. To annabi ya ce ba wani ɗaya daga cikin ku, ku mutane da aljannu, illa sayukallimuhu Allahu rabbuhu, face Allah Ubangiji ne zai mishi magana. La haula wala quwwata illa billah. Ga ka ga Allah, ga ki ga Allah, ga ni ga Allah, ga ka ga Allah, ga ta ga Allah. Eh, sayukallimuhu rabbuhu, haka ne ko? Ubangijin shi zai mai magana, shine fa'ili kenan. Eh, ubangijin zai mai magana kuma shi ba da amsa. Allah ya ce ni ne halice ka, na yi maka za, na yi maka idanu, mi ka kalla da idanu, na yi maka baki, mi ka faɗa da bakin, na yi maka kunne, mi ka saurara da kunne, na yi maka hannuwa, mi ka damƙa da su, na yi maka cinai, ina ka tayar da su, na yi ma zuciya, wani irin tunani kai na alkhairi ko na sharri? Kuma ko sha da amsawa, to ko ne shi da ba da amsa kake so. Ita ne tambayar la mahala kuma amsa la mahala. Dan ka jama'a annabi ya ce laysa bainahu wa bainahu tarjuman, tsakanin shi bawa ga Allah babu tarjuman wanda zai ma tarjuma. Yace yanzu bayan ka zo shi in baka san Faransai ba, ai ana yi akwai masu fassara ko? Eh, baban Ibrahim gashin, baban Abdulkadir Yakubu, babanmu Aisha ma me ake ce na, me ake ce mai yan tafira ga wancan aboka da Hausa ce yan tafira ko yan tafira. Eh, a ce kashi yanda ya ce in aka yi Faransai a ce kashi yanda ya ce kaza. To can wurin Allah ba wanda zai maka haka. Duk magana da Allah yake faɗi kana ji. Allah ya ce asmi'i bihim wa absir yawma ya'tunana, kai mamakin jin su, kai mamakin ganin su, yawma ya'tuna, ranar da za su zo mana. Eh, jin ganin su bar, jin su bar. Fa yanzura, annabi ya ce sai mutum ya duba ay mana minhu, dama gare shi, fala yara, baya ganin komi illa ma qaddama, sai abin da ya gabata suwa. Wa yanzura, kuma shidibi ashma'a minhu, hagu gare shi, fala yara, baya ganin komi illa ma qaddama, sai abin da ya gabata. La hawla wala quwwata illa billah. Ita alkiyama ba ganin aikin kowa sai naka, ba ka ganin aikin kowa sai naka, ba ki ganin aikin kowa sai naki. In khairan na fa khairan, in sharran na shi ma. Saboda Allah ya ce fa may ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, haka ma sharran yarahu. Ai mutum aikin shi na kawai yake gani, dama da hagu. To gaba ha wa yanzura, sai shi dubi baina yadayhi, gaba gare, bala yara illa nara, bai ganin komi sai huta, bai ganin komi gaba gare sai huta. Waji a yau mai izin bi jahannam tilqa a wajhi, gaba gare shi ta huskanto shi, gata nan yana ga kamera kin nan ga sun huskanto ni, haka mutum zai ganin huta wallahi, ga ta huskanto shi haka zanganin ta ko kamar da yariya ta amulka da shi ya ga na juya kenan. Da haka annabi ya ce fattaqun nara, ku tsoraci huta, walau bi shiqqi tamaratin, ko da tsagin dabino ne wallahi. Kai akwai hadisin da wata ruwaya sai da annabi ya tsuma huska haka kamar gata na Allah nuna mishi saboda bala'in huta. Annabi ya kawar da huska dai ya ce wallahi fattaqun nara walau bi shaqqi tamaratin, ku tsoraci huta ko da tsagin dabino ne, ku ba su ku yi tawassuli da shi da Allah ya kare ku da ita. Faman lam yajid, hatta tsagin dabino kaga ma yana buwaya ga wasu. Annabi ya ce faman lam yajid, Wanda bai samu tsagin dabino ba, fa bi kalimatin tayyiba, to da magana mai daɗi. Kai ma ƴan uwanka magana mai daɗi, sakin huska, magana mai daɗi. Amma kar ka za a busan kan barira da kaga mutum ka take huska, wannan ba sifar mutanen kirki ba ne. Yace ar-rabi' wal 20, hadisi na 24, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya ƙara mai yarda. Qala ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inna Allah la yarda anil abdi. Allahu akbar. Allah yana yarda da bawa. Allah yana yarda mai, yana yarda da shi. Mun gane dai yarda ko? Kina Allah na ƙaunar bawa, yana ƙaunata ta ya so shi. Ayya akula akalata, yayin da ya ci abinci. Domin akala, ya ce akala cin abinci so ɗaya, da safe ne, da rana ne, da maraice ne, akala dai. Eh, ka goshi loma nawa kai akala, ka ci abinci dai. To Allah yana yarda ga bawa yayin da ya ci abinci so ɗaya, fa ya hamadahu, yayi godiya ga Allah alaiha akan wannan abinci da ya ci. To wallahi Allah na yarda da bawa. Allah na ƙara yarda da bawa, bawa na ƙara kusanta ubangijin shi yayin da ya ci abinci ya godiya ga Allah. Amma abu ne mai wuya, da yawan mu, da yawa idan mun ci abinci ba mu godiya ga Allah. Musamman in kawo da ko ka gaji, ka ba so an so maka, yau ta ganin ko godiya ba ƙarfi na abin da wani zai ɗauka kenan. In ka ce a wane, a wane, a yi godiya, ko in yi lalan gashi ka ce haba da ko na wani ba haban na an kai ba hawa. Kaga ya mance shi godiya ga Allah. Saboda falala ce ta Ubangiji. Yanzu abinci, kadiba idan mutum ya ci abinci, ya kamata kai godiya ga Allah, rahama Ubangiji ta hawa. Falala ce ta Ubangiji. Mutum nawa Allah likita bai ya ci abinci. Wani ma sai an taimai hada, sai an talala shi. Da Allah inda shi na lahiya lau, abinci za a yi mahada, abinci za a yi malalashi. Wani mahana ma fa, ya ce buɗe bakin ya ta faɗa. Ka san dai akwai aya saboda Allah. Akwai aya. Wani madara ko wani shi, ya ce, eh, hankuri, ka daure, kai kaga matsalarka. Ka daure. Ka ce, ki Allah ku kamin, ku kuna ga mai wasa, wai shi sarkin ƙari. He ya banka da shi shi dura mishi. Kuna ga ganin ya ƙi ci, shi ba kusa abin da ke shi ba. To amma ga kai yanzu ka ci har da gashi. Amma kun babu rinka godiya ga Allah. To saboda shedan yana shiga wannan wuri ya shigartar da mutane, shi yasa annabi ya karantar da mu wannan falala. Allah yana yarda da bawa lokacin da ya ci abinci so ɗaya, ka ci abinci so ɗaya ma, da safe ka tashi ka ci abinci, yi godiya ga Allah, ka samu yardar Ubangiji. Da rana ka samu wani, yi godiya ga Ubangiji. Da mace ka samu, yi godiya ga Ubangiji. To diba wancan lokaci fa, wancan lokaci da ya zan abincin da suke samu idayina. Wallahi akwai lokacin da zaka ganin rayuwa ta mutane sun gudanar da rayuwarsu, sai ga ini da dare wani lokaci abinci guda ne ake samu a ci. Abinci guda ma nan. Wani lokaci a samu abinci sau biyu, da sahe da dare. Da an ka fara samun dama-dama, sai aka fara ci uku, da sahe da rana da dare. Da Allah mun ci nawa muka yi? Wallahi babu lissahi. Yanzu wani zai karyo da gida nai, da ya zaka waje kuma ya ga mai kosai ko mai mankane ko mai awara, ci za shi. Kuma ko bai ɗauki wanga cikin ci ba fa. Yanzu da zaka ce wani abinci ne ka san ni kai yau kaga na hauci a ci uku na nake da ini ba. Kaga su waɗanda duka ɗan yala yala ba a sa cikin ci ba. Shi yasa mun ka zan daga cikin mu akwai masha Allah. Amma da wallahi da ka ɗauko tarihi da fa babu hawa katti sosai hawa. Eh, da mutane yan amma yanzu masha Allah ta ba su wani aka tafi. Saboda su zamanin annabi da sahabbai kamar abinci ana cin shi na saboda a rayu. Mun gane a ci abinci saboda a rayu. Amma muku yanzu kaga ci na aka dandai a ai kiba. Mutum ma ya ɗebe ya zazzasak santir. Na'am. To Allah yana yarda da bawa yayin da ci abinci so ɗaya ma.
Fa yahmadahu alaiha, sai ya godiya ga Allah akan wannan abinci. Wa yashraba abin nan asharbata, haka ya sha abin sha, ka sha ruwa, ka sha madara, ka sha ji, haba. Fa yahmadahu alaiha, shi godiya ga Allah akan wannan abu da ya sha. To Allah na yarda da bawa, Allah ka yarda da mu. Rawahu Muslim. Wal akala, ma mana al akala bi fatahi al hamza, idan kai ma al hamza fataha, wa hiya al gadwata aw al ashwata. Kaga al gadwa, an ce al gadwa abincin dare, abinci afo abincin sahi kai, ya ce al ashwa abincin dare, kaga kenan ci biyu. To ko dai ci nawa kai dai, duk abin da ka ci kai godiya ga Allah, sai Allah ya ƙara. Al-khamis wal 20, hadisi na 25, ana Abi Musa, an karbo daga Abi Musa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kala annabi ya ce, ala kulli muslimin sadaqatun. Kaji, akan kowane musulmi akwai sadaka, ma'ana kowane musulmi ana son shi sadaka, kowane musulmi ana son ya riƙa yin sadaka. Amma kaga galibin mu yanzu kai kullum suka kai a baka, shi yasa da yawan mun zanci ma zamne kullum wai shi dai a bashi, kuma ga ƙarhi ga komi ha, amma shi dai a bashi dai a bashi. To kuma gashi kowane musulmi akwai sadaka da ake son shi, akan kowane musulmi akwai sadaka, amma kada sai dai a tabaka sadaka, sai dai a tabaka sadaka. Shi rayuwa ce. Annabi ya ce, ko sahabin Abu Musa kenan, kala sai ya ce ma annabi, ara ayata illam yajid, annabi ya kake gani idan mutum bai samu abin da zai sadaka ba? Ka tashi ka bubbuga shiru, ba ka samu abin da kai sadaka ba, ya za ka yi kenan? Kala annabi ya ce, a ya amal biyadaihi, shi aiki da hannunsa, fa yanfa nafsahu, ya umfani kansa, wa ya tasaddaq, kuma shi sadaka. Ka tashi da sahi babu abin da za ka yi sadaka, annabi ya ce ka yi kwadago, in kasuwanci ta zuwa kasuwa kai sana'a, in karantarwa ne, in kaza ne, ta kai ka dai sadaka da yake so. Mun gane, ka dai sadaka. Ba mamaki ka bubbuga babu abin yin sadaka, kuma kai ba dan kasuwa ba ne, kuma ba ka da ƙarfin dako. To in ka iya karatu, kere wani mai karatu, ka yi sadaka, ko ba haka ba? Eh, wataƙila ba malami kake ba, kere wani a zashi aka hayya mai kyau. Ba a son dai ka tai zero ba kai sadaka ba, ini ya tai haka nan kawai ba kai sadaka. Kala Abu Musa ci gaba ya ce, ara ayata annabi ya kake gani in lam yastati, in bai samu ikon shi aiki ba, wanda zai taimaka ma kansa, wanda zai yin sadaka. Kala annabi ya ce, ta'inu zal hajati, ka taimaka ma zalhaja, ma'abuci buƙata. Almalhuf, ma ma'ana almalhuf? Mabukaci, mabukaci wanda a cikin halin kakane kai dai yadda zai ka taimaka mai, ko da shawara ne ko kai dai ka taimaka mai dai, ba maki shi shina da ƙarhi, sai ka aza shi akan hayya, wane ka zan ga bai yi matsayinka na mai ƙarhi, ya kamata kai kaza, kai kaza, kai kaza, a gani ka taimaka mai. In kuma da hali na kana da dukiya, taimaka mai. Ƙala Abu Musa da ya ci gaba ya ce, ara ita kake gani ya annabi Allah in lam yastati? Ka aba wannan Abu Musa akwai hikima. Annabi ya kake gani to iya kasa? Ƙala annabi ya ce, ya amuru bil ma'ruf, ya umarni da kyakkyawa, aw al khair, ko shi umarni da alkhairi. Ko da wani mawadaci daga zo ka ba shawara ta alkhairi, wane su wane gaskiya dangin kana kaza kaza, ya kamata ka musu kaza, ko kuma wane wanga karce na muna da matsala kaza, cikin halin da Allah baka ya kamata kai muna kaza, ko kuma karce kaza, ka dai huda alkhairi, kai umarni da kyakkyawa. Illa mun fahimta. Qala ya ce ma annabi abin da ya ce ma annabi, ara ayata annabi ya kake gani in lam yaf'al, in bai samu aikata haka ba? Qala annabi ya ce, yumsiku an sharri, to shiriki akan sharri, kar ka yi sharri.
Kana iya ka yi shi, amma sai an ce ka riƙe. Yanzu duk wanda aka damar shi aikata sharri sai ya ƙi aikata shi saboda jin tsoron Allah, sarka ce. Sarka ce. Yanzu hatta abubuwan da kuke ganin rayuwa, wani yana da ƙwarewa, wani yana da fikira akan dubara, shi ma wani dubara shi ƙwace abi ne, in ma mace ta shi mata dubara domin ya same ta, kaza abubuwa dai ga su. Amma sharri ne, to riƙe sharrinka, dubara ga da aggare ka ta sharri, ta ka iya kai dubara ka kwato abi wani, riƙe ta. In ka riƙe wajen Allah lada za ka samu. To amma in yana son shi kuma iko na bai samu ba, yana son shi bai samu dama ba ne, to da akwai lada? A'a, ba da shi ake ba. Wanda yana da ikon shi ne sai ya riƙe saboda shi tsoron Allah, to sadaka ce wurin Allah. Muttafaqun alaihi. Sai babi na gaba, mun tino gare mu jabi akwai sarwa. Yace babun, ga wani babi, fil iqtisadi fil ibada, takaitawa, takaitawa cikin ibada. Kar ka kwasa ma kanka abin da ya karhinka. Eh, kayi abin da ka iya wanda zaka dawoma kana yi ne. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce taha ba da bismillahir rahmanir rahim. Allah ɗaya sa abin da yake nuni da wannan harufa biyu. Allah ya ce ma anzalna alaykal qur'ana, ba mun sabkar da wannan alqur'ani gare ka ba ne litashqa, domin ka wahala. Ba an sabkar da shi ba ne gare ka domin ka wahala. Eh, kenan abin da ka iya shi za ka yi, yadda mun fahimta. Qala Allah ta'ala, har Allah madauki ya ce yuridu Allah bikum al-yusra, Allah yana nuna sauƙi ne gare ku, yana nuna sauƙi na ku sauka ma kanku. Wala yuridu bikum al-usra, baya nuna tsanani gare ku. An Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wa sallam dakhala alaiha, ya shiga wurinta. Wa indaha, ko da annabi ya zo, wa indaha, a wurin Aisha, imra'atu, akwai wata mace. Irin dai ka zo gidanka iske wata mace ko tsohuwa dai ko shakala dai, mace ce dai, ka tarar da ita da matarka. Baƙala sai annabi ya ce man hazihi, wannan wace ce, in ji annabi. To kuma ka gana ashe in ka zo gidanka ka tarar da abin da ya kamata ka yi magana, kana da yancin ka yi magana ko ba ka da? Dole na ka magana. Ka zo ka tarar da wata ba ka santa ba, kana ka tambaya. Ka zo ka sallama, an tarbo ka, wa na gaisuwa, yawa yawa yawa, kuna lahiya, wannan ba kuwa mun kai, wace ce, daga ina? Ita mace ba za ta zargi ka ce in ba daga nan ayya dai ko ka san matan makwaba na ha, wallahi ta isa kumiya, ayya dai ko bale ta ga dai kamar ba abuga ta kamar mai dama dama ta sai ta doka dai son tana ga kai. Kuma shari'a za ta ce ka tambaya ha, shari'a za ta ce ka bincika. Ya saboda ba mamaki ya fona ya ci ta tone ta sace hankalin mata kaɗan ta fara shiga gari da ita. Amma kawai ta wallahi hasara kaza ta yi da wani abu. Idan Allah shige da Allah cikin ɗaki ba mu iya da yi ina hoda ma ko ta shige da shige wanda ta aushe mata miji. To ƙara sai annabi ya ce man hazi, wannan wace ce? Ƙala ta ce hazihi fulana, ga wance ta ai kaga matan kirki. Aisha ta ce wance ta, sai ta faɗa ma annabi wance ta. Kaga annabi sai gano eh wance ce. Tazkuru min salatiha. To nan tazkuru min salatiha, ita ce ke ambata sallata ko Aisha? Aisha take ambaton sallata. Kamar tana karantar da annabi, ai wance ta, wance annabi ko mace ce mai ƙoƙarin ibada, mace ce mai kaza mai kaza ɓangaren addini. To kaga har ma ta karantar da annabi falala wannan mace. To in ke ce kina hodi, in ta yi ƙoƙarin addini wa, ko ita ke hoda miki karatu makaranta, in dai ba ta rami baki hodi. Amma ka ce wallahi wancan ai wancan mutum ne kirkice, yanzu haka wallahi kaga makaranta da muke wallahi ita cikin ajin mu dai ita a gaba, kuma ba ta da arme wallahi, kuma tana son arme. Akwai matsala. To tazkuru min salata, tana ambato daga sallar da take yi. Qala sai annabi ya ce ma Kamar ce ma, kamar ce hai wannan ha'ina, wannan abu ha'ina, abu yayi yawa. Annabi ce alaikum bima tudiqun, ina yi muku umarni ku tsaya daga zuwa ga abin da kuka iya, ku tsaya abin da kuka iya, ku tsayi gurguru abin da kuka iya kenan, ku bar tilasta ma kanku. Kenan ba mamaki an bashi labari in ta kammala sallah qiyamul layl sai awa kaza. Ai za mu gani can gaba akwai ita wata saboda tsananin ƙoƙari in tana sallah har dame kanta kai, saboda dogon tsayuwa sai ta dame kanta, wasu saboda in ta an gaji da tawafi. Annabi ya zo cikin masallaci ya tarar da wannan ya gwaiwa a wuce ya gwa wancan na ya gwa wancan ne in ta kiyamul layl dame kanta take yi. Annabi ya ce haba, ha ina wanga abu. Ina cikin babin gana, ina gani cikin babin gana, insha Allah za mu gani gaba. Kaga masu ƙoƙari ba saboda ai an gaji a faɗu. Eh, ina na yanzu malam sallar subahin ma ba sai ayi da kyata ba. Allah sauka. To shine annabi ya ce alaikum ma tudiqun, ku tsaya ma abin da kuka iya yi, kuke da ikon ku yi. Annabi ya ce fa wallahi ina rantsuwa ga Allah, la yamallu Allah, shi fa Allah baya kosawa. Mun gane kosawa? Yanzu misali wurin ga da muke zaune muna karatun ga, ba awa guda da muke yi ba. To yanzu karatun ga da muke mi kuke tunani? Ana ta rubuta mana mi? Ana ta rubuta mana lada. Yanzu in awa 100 mun kai wurin ga, Allah na kasa rubuta mana lada? Shina gajiya? Amma mu fa gajiya za mu yi, an mu koma zargin kanmu, an mu koma zargin addini. Kayo abin ka kama mutum ba ka bari kaza ka gani, kaga ka kosa ko ba haka ba? To shi Allah shi na kosa ko kai? Ka gani. To shine annabi ya ce to ku sani wa shi Allah la yamallu Allah, shi Allah baya kosawa hatta tamallu, sai kun kosa. Yanzu da mun tsaye suwa kowa da shi kenan, kuma wangare gibi shi kenan an tsaya. Eh, sai dai wani aiki can kuma mun yi a ci gaba da rubuta lada, amma dai yanzu an tsaya. Kaga saboda mun kosa ko mun kai inda za a tsayawa. To shine annabi ya ce shi Allah baya kosa sai dai ku ku kosa. Wa kana ahabbu ad-dini ilaihi, ku sani kuma mafi soyuwar addini a wurin Allah ma dawa masahibuhu alaihi, abin da ma'abutin shi ya dawama akai. Duk abin da ka dawama akai, duk dare in ka zo raka abin da kake yi sai ka shafa ido wuturi, to Allah ya sa irin wannan ibada. Bisa ga wanda shi yanzu ya zo shi na shi raka'a 20, amma kuma gobe kwanta ta saraga, sai can kuma an kumbi ya kama in shi abin da ka dawoma akai na alkhairi Allah ya so ne, abin da ma'abuci shi ya dawoma akai. Muttafaqun alaihi. Kalma ta mah mala ce kalimatun, wannan wata kalma ce, hiya ita a wurin su larabu nahayun kai, nahayun da an ce mah ana nufin hani, wa zajarun ko kuma tsawatarwa, kan mutum na bai ce mah to shi ya sani. Wa ma'ana la yamallu Allah, ma'ana la yamallu Allah ai la yaqta'u sawabahu ankum, la da Allah ba ta yankewa daga gare ku, wa zajahu wa ko wa jazaa a'malikum, da kuma sakamakon ayyukanku ba su yankewa ga Allah. Wa yu'amilukum, balantana ya mu'amalance ku mu'amalatal malli, mu'amala ta mai kosawa. Shi lada ko shi ba ta yankewa, balle shi mu'amalance ku mu'amala ta mai kosawa. Mu mu'amala ta mai kosawa ce. Yanzu da Allah in kana da buƙata, ba mamaki ayyo ma wani ture ko wani kaza ko wani kaza, sai ka zo ya ce ma ai sun liki. Mu'amala ta mai mi, ta mai kosawa, kai ya kaso a ce ka iske ko ba haka ba, ko da ka zo amsa kuɗi ya ce an liƙe, ya ce sai gobe. Kaga mu'amala ta mai mi, mai kosawa, ɗan lokaci na gare shi. To amma akwai lokacin da tunkara Ubangiji ka iske shi babu shi, yana ba fahimta. To shi Ubangiji baya mu'amalanta ko mu'amala ta mai kosawa, a'a mu'amala ce ta mai da'ima in ka yi dai ga abin. Allah sa mu gane. Hatta tamallu, balantana ku ku kosa, saboda in mu'amala ta mai kosawa ku mi za ku yi? Kosawa za ku yi. Shine malaci hatta tamallu, Balantana ku hakku kosa, watatruku, sai ku bar aikin. Shi Allah bai mu'amala ta ku da haka nan, kuna yi ne ana ba ku. Tunda ko haka ne, mala ya ce fa yambagi, ya dace, lakum, gare ku, ku mutane, an ta'khudhu, ku riƙa riƙon, ma tutiquna, abin da kuke da ikon, addawama, dawwamuwa, alaihi, akan shi. Saboda me? Liyaduma thawabuhu lakum, domin lada ta dawwama gare ku. Saboda duk abin da ka kusa fa, to wallahi in ka bar shi fa, kakin ka wayo sai wanda gani. Mun fahimta? Yanzu misali, in an ga ce duk dare, duk dare ka dora makanka sai ka yi nafila 20, to saboda ka dora makanka har ma ba son hadare shi, saboda me? Kana ganin kuma ga aikin nan dora maka yana abun ha, sai ka kosa. Amma in duk raka abi ne ka iya, ko raka adadin abin da ka iya yi fa, kaga sai ka ci gaba da yi ko kuma ladan me? Ladan za ta ci gaba. Amma in ka kwasa maka kanka abu da yawa, sai ka gaji, to ka bari, ko ba haka ba, ladan ma ta tsaya. To shine mala ya ce kaga in kun ga tsaya ko ladan ita ma ta tsaya. Dan haka wa fadluhu alaikum, ina shike? Eh, to ya ce ku riƙa yin mato diquna, abin da kuke da iko yi, addawamu alaihi, wanda za ku dawama alaihi, liyaduma thawabuhu lakum, domin ladar ta dawama gare ku, wa fadluhu, da falalarsa, alaikum, gare ku. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a thalathatu rahadin, mutu uku sun zo, ila buyuti azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga gidajen mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce rahab kamar daga kenan uku har zuwa 10, har mutum shidda har tara. Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahadin, kaga yufsiduna fil ardi wala yuslihun. To shine abin nan salasatu rahadin, mutum uku, ila buyuti azwajin nabi sallallahu, zuwa ga dakunan mata annabi sallallahu alaihi wasallam. Yas'aluna, suna yin tambaya ne, an ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ibada annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma ukhbiru, lokacin da mata annabi sun ka ba su labari, annabi iya kaza yake yi, gwargwara abin da iya yake yi, kaza kaza yake yi. To saboda gauci, ƙarfin imani, mala ya ce fa ka'annahum taqalluha, ka ce dai taqalluha, sun karamta abin, sai suna ga kai wanka ka ai kaɗan ne, kaga taqalluha, su sun karamta abin, ganin suka yi su a ba su labarin da zai ɗauka hankalinsu. Sai sun ga abin da aka ba su labari, ashe annabi da kai ne ma bai ɗora maka ne abin da zai koma zargin kansa, yana yi aikata abin da zai yi, zai dawo yana yi. To gashi sun tarar da annabi ga abin da aka ce musu annabi ya yi. Sai ya ce mi? Qalu, qala ahaduhum, afwan, wa qalu, sai sun ce yanzu alwashi za su ɗora. Wa qalu, sai sun ce kenan yanzu sun tuno can taqalluha, sun karamta abin, sai sun ka gano wo ashe annabi ne. Sai sun ce wow, wa aina nahnu kuma min nabi sallallahu alaihi wasallam, ina mun ka iya da annabi kuma shi da dan gata ne, kad gufira lahu, wanda an gafarta mai ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, wanda an gafarta mai abin da gabatar da abin da jinkirtar. In mun ka ce ai mu tsaya muna ganin ba komai bana, mu yi bakin dan abin da yake yi, a ai ba mu yi wa kenan, bari mu ƙara. Su ko abin da suke doka maka kansu. Mun fahimta, su kamar ganin suke duka wannan kaɗan ne, tunda shi annabi garanti gare su, suna da garanti ba su da ke da bar su kwarkwasa maka su bi ibada wadda ta yi wadda annabi ga cikin gidan shi. Qala al-akharu, yanzu guda zai fara arwashi, ya ce wa amma ana, shine ma da ce qala ahadum, ɗaya daga cikin su ya ce amma ana, amma kun ganni ni tun daga zo ku shaida, wa usalli layla abadan, zan riƙa sallatar dare abadan, kullun, kullun dare duka. Yanayin annabi 12 yake yi, to shi duka dare zai kwashewa. Wa qala al-akharu, sai wani shi ma ya ce wa ana asumu dahara, tunda annabi an ce gurla ne yake yi, ko wani wata shi 15, ko wani wata shi kaza, kai ana asumu dahara, ni kullun azumi, kullun ba za a aje ba. Kaga wala ufdiru, ba zan taba ajewa ba har abada.
Wa qala al-akharu, shi ma guda na ƙarshe ce, wa ana ni ko a'tazilun nisaa. Kenan mun gano dai matan da suna tauye mutum da ibada, ni dai daga yanzu mata ma na kaurace wasu, ba ni ba mata. Fala atazawwaju abadan, har abada ba zai aure ba. Fa ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilayhim, da annabi ya ja sai annabi ya zo zuwa gare su. Fa qala, sai annabi ya ce musu, antum allazina qultum kaza wa kaza, shin ku ne kun ce kaza da kaza? Ku ne kun ce kaza da kaza? Abin ga dai da sun ka faɗa. Annabi ya ce to, amma wallahi inni, ku sani ni wallahi la akhshakum lillahi, na yi ku jin tsoron Allah, ni na yi ku jin tsoron Allah. Eh, wa ataqakum lahu, na yi ku kiyaye dokokin Ubangiji, kin na yi ku kiyaye wa game da Ubangiji. Lakin ni duk da wannan amma ni asumu wa aftir, ina azumi a aji, wa usalli wa arqudu, ina yin sallah kuma wa arqudu yi kwana, wa atazawwaju nisaa, kuma ina auren mata. Saboda ina sun ka fito ya gani. Annabi ya ce to fa man ragiba an sunnati, duk wanda ya kyamata sunnatawa, falaysa minni, babu shi tare ni. Ina wanda ba su aure? Muttafaqun alaihi. Akwai lokaci kuma matsalan lokaci yayi. Da wannan hadisi da hadisan da ke gaba duka ma'anoni guda ne, da ra'ayi musu karatu guda kenan. Abinda makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayon ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah kyauta makoman mu. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, ƴan uwanmu da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah kawo musu ɗauki, Allah kawo musu ɗauki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.